بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 28 cikin wannan sura mai albarka, suratul Fussilat. Yau kuma za mu tashi aya ta 29. Kafin haka akwai tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, mai tambaya na cewa mace ce take ɗalibta a jami'a sai kuma mijinta ya rasu. To ga kuma zaman ta kaba, ga jarabawa kuma ta zo, kuma jarabawan nan ta canjin aji ce, sai da idan ba ta yi ba ba za a samu canjin aji da ita ba. Yaya za a yi kenan? Ubangiji ta ala dai ya wajabta zaman ta kaba ga ɗa mace wanda mijinta ya mutu. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lalle dukan waɗanda mazajen suka rasu to za su yi zama na jira, zaman ta kaba har tsawon watanni 4 da kwana 10. A cikin waɗannan watanni 4 da kwana 10 mace ba za ta yi ado ba, duk tufafin da za ta sa irin wanda yake ba yabo ba fallasa. Sannan na biyu, ba za ta yi amfani da sabulu mai kaifi ko man shafawa mai kamfi ba. Mun ce mai kamfi ya halatta ya amfani da mara kaifi kenan. Ya halatta ya amfani da man shafawa lokacin sanyin hunturu wanda ba mai kaifi ba, wanda ba na ado ba, kawai don yi maganin kaufi, don yi maganin Kirfi ko abin nan a bushewar fata da ke kafewarta. Sannan kuma ba za ta yi kitso ba, sannan kuma ba za ta yi lalle ba, sannan kuma ba za ta shafa kwalli ba har tsawon wata 3 da kwana 10. Halal ne ke wanka don saboda sanyaya jikinta saboda zafi. Sannan ba za ta yi ado ba kamar yadda muka faɗa. Wannan shine ta kaba. Ba sai an saka ta ba, da zarar miji ya mutu ta riga ta shiga ta kaba. Labarin na zo mata sai ta cire kayan adon da ke tattare da ita ta shiga cikin wancan shiga wadda take baya ba fallasa. Kuma za ta zauna ne a gidan miji, ba za ta fita ba, ba za ta je gidan iyayenta ba. Ba yanda za a yi mai takaba ta fita daga inda take zaman takaba sai inda uzuri kwakwara. Kamar za ta fita ta yi cefane ba ta samu yaron da zai yi mata cefane ba, gashi kuma tana jin yunwa. Za ta fita ta sayo abinci, wannan babu laifi. Za ta fita ta je asibiti, wannan babu laifi. Dukkan fita ta tilas wadda ba yadda za a yi sai ta fita, to babu laifi za ta iya fita. Amma dukkan fita da ba ta tilas ba, to mai ta ba za ta yi ta ba har sai wata 4 da kwana 10 sun shuɗe. To a nan wurin sai mu zo mu kalli fita jarabawa. Fita ce ta tilas. Idan mun ɗauke ta a matsayin fita ta tilas za ta fita ke. Idan muka ɗauka ba fita ta tilas ba za ta fita ke. Wannan tilasin za mu kalla. Yau ne fita jarabawa zai zanto tilas. Dama ta je jami'a ta ɗauki darasi kan ba za ta je ba. Magana ta je ta halarci lectures babu, dole zaman ta kaba zai hana wannan. Amma jarabawa ce za mu kalla a matsayin wani abu da ke da zamanin da idan ya shuɗe ya riga ya wuce mutum kila sai ya maimaita shekara ko wani abu makamancin haka. To sai mu kalle shi ta wannan ɓangare, sai mu ce malamai sun ce ad-darurat tubihul mahzurat. To a irin nan idan ta fita kuma sai mu ce malamai sun kuma cewa ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Idan har za ta fita domin jarabawa, to sai zanto daga gidan ta kaba idan ta fita ba inda za ta wuce sai ɗakin jarabawa. Da ta gama rubuta jarabawa kuma daga nan idan ta fito daga ɗakin jarabawa ba inda za ta zarce kuma sai gidan ta kabarta. To wannan shi kenan, babu wani biye-biye a hanya, babu wani tattaunawa a hanya, babu wani group studies da ɗalibai, duk wannan babu shi don ya fi karo da zaman ta kaba. Mai tambaya ta biyu, bayan na yi magana ne dangane da hadisin Aisha wanda aka karɓo daga Amr bin Salma, a abin nan, a Abi Salma shine Abi Salama bin Abdurrahman, wanda yake magana dangane da sadaki da aka biya mata da mata da annabi ya biya da galibin matan da ya aura, ko kuma sadakin da aka biya na ƴaƴansa. Muka ce ya kasance wato ukiya 12 da kuma rabin ukiya. Sai aka tambayi Aisha menene rabin ukiya, sai tace nisfu ukiya, shine nassin wannan. Fa tilka kamsu mi'ati dirham, wanda muka ce dirhami a 500, muka yi lissafin dirhami 500 cewa idan a yanzu ne kin zai ta sama naira 200,000 da wani abu. To sai wani kawo wannan takardar wanda ya photocopy ɗinta cikin littafin Tawdihul Ahkam sharhin Bulughul Maram na Abdullahi Bassam.
Wannan takarda ko littafin Tawdihul Ahkam, Allah kalli ina da shi shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce baya. Na ga wannan takardan kafin in faɗa. Shi abin da yake kididdigar dirhami 500 ɗin nan shi ne riyal 140 a kididdigar kuɗin Saudiya, wanda idan muka ce riyal 140 kuwa a yau wannan riyal 140 nawa ne duk kuɗin sa? Idan za mu canza shi zuwa ga naira, duka 3,500 ko da wani abu, 3,500 ne ko wani abu. Kaga kenan abin da yake so in ce, magana ta da na yi cewa wannan adadi ya kai naira 200,000 da wani abu ba haka ba ne ba. Dan ga shi Sheikh Bassam ya ce riyal 140 na Saudiya. Wannan magana ta Bassam na ganta ko ba haka take ba, domin mu mun riga mun karanta tun kai ma ka karanta, sai da neman bayani gwari gwari da za mu gane dirhami nawa ne a ka'idar musulunci ke kaiwa misali dirhami 200. Idan dinari ne kuma dinari nawa? Dinari 20. To dirhami 200 ya kai nisabi. Na kuma tambaya nisabi na kuma sai na ko sai 70,000 da wani abu. To sai aka samu dirhami 500. Idan za ka canza zuwa naira nawa zai zama kenan? Shi yana magana da dirhami awon su na yau na Saudiya, mu ko muna magana da dirhami abin da ake kira da suna dirhami a lokacin manzon Allah, wanda shi ake kira da suna dirhami idan an zo babu kimanta kuɗi, in za a fitar da zakka ko in za a yi sadaki ko in za a yi diya ko in za a yi meye. Wannan dirhamin da aka sani a lokacin manzon Allah da dinarin da aka sani a lokacin manzon Allah, da shi ne ake kimanta kuɗi yau idan sun kai kimar dirhami 200, dinari 20, a ce sun kai lissafin zakka 70,000 ko dubu kaza ko dubu kaza. Da shi ne kuma za a kimanta abin da ake biya, ake biyan diya, da shi ake kimanta dinari ko rubu'i dinari ga wanda suke ganin akalla sadaq baya zama kasa da rubu'i dinari. Kaga kenan ba da dirhamin da su ɗan Saudiya suke magana a yau a wajen awon su ba, wanda shi Bassam ya rubuta. Dan haka maganar Bassam ba haka take ba. Ina fata mun fahimta. Domin idan muka ɗauki dirhamin da Bassam yake nufi shi ake nufi a nan gurin, to yanzu da naira nawa ne za ka fitar mu zakka kenan? Ba sai kuka 3,000 ba, don 3,000 ko 250,000 kenan, naira 250,000. Ma'ana ga naira 700 ma za ka fitar masa zakka kenan. To wannan shine bayanin da ya kamata mu iya gane. Ina fatan ya fahimta a cikin abin da na faɗa.